Bismillahir Rahmanir Rahim. So babbar cuta kashi na 10. Kin ga waɗannan takardun? Na rubuta su ne saboda shaida ce ga jama'a. Na me? Na gidan da na siya wa Abba ne na kusa da gidanku daga gefen haɗe da wanda yake ciki. Amma Abba ya hana, wai cewa dama ɗaya na siye shi tun dawowata daga London. Na so in gyara masa, amma saboda ana zargin dan kuɗi ya aura min ke, in aka ga na masa gini wai zargin mutane zai tabbata. Ya sauko shi ma ya zauna ƙasa muka kalli juna. Ina son ki riƙe su a hannunki gudun mutuwa ko kuma ɓata. Na san a hannunki ne za ki ɓoye min su sosai. Guda uku ne, ɗaya ta siyan gidan tun farko, ɗaya wacce na siya, ɗaya ta kuɗin da ginin zai ci, da irin ginin da zan yi wa Abba ɗin. Na baiwa Alhaji ɗaya, Abba ɗaya, ɗaya na wajen Hajiya, ke ma ki riƙe ta hannuna. Na durƙusa gabansa tare da masa godiya, ni kaina na san mun more rayuwa a Central Hotel a cikin sati 2 kacal. Muna hanyar mu ta koma gida, muna tafe sha biyu kerar saboda zagayen da muka yi domin samun sauƙin gosulo. Mu kuma za mu koma gida Rijiyar Zaki. Karatun Alƙur'ani ya saka a rediyon motarsa. Sautin ƙiyama ce ya saka, ya rage magana daidai yadda za mu je. Dukkanin mun yi shiru sai dai kaɗan kaɗan ya kalle ni. Ga mota na tafiya a hankali ta gefen hanya. Ni ma kyan duk musulmi ya san fassarar Alƙur'ani mai girma. Ba don komai ba sai dai yana ƙara sa tsoron Allah a zuciya. Saboda duk an ka ji karatun Alƙur'ani ka san me Allah ke faɗa, wanda yake gaya wa bayinsa na gari, mumine da kafirai ko waɗanda suka kauce hanyarsa. Shi yasa a lokacin da ina Ingila da ban yawaita karatun Alƙur'ani ba, kuma daɗi na ɗaya na san fassararsa, to wallahi tuni da na kauce hanya. Inda Allah ya taimake ni kamar tafi sai da na tabbatar na san fassarar Alƙur'ani da sauran dokokin addinin Musulunci. Ni ma da kaina nake wa kaina wa'azi in na ga zan kauce hanya. Shi yasa na gane neman na kaina da na je. Ni ma ina jin tsoron cikin haƙƙin wani, cin haƙƙin wani. Shi yasa ne wata 6 ne ƙoƙari na samu aiki a can ɗin. Ba don komai ba sai don kada zuciyata ta isa ga dukiyar mahaifina, saboda na san man da ba ni ɗaya ya haifa ba. Gashi har yan uba gare mu, balle in ce ai ƙannena ne ragowar ɗaki ɗaya. Ke ko ɗaki ɗaya ne in na ce dukiyar Alhaji na ci haƙƙinsa, na ci dukiya. Ni ma rayuwar Turawa akwai jin daɗi, amma ga wanda ya isa garinsu. Yana tsoron Allah, ganin jin daɗin garinsu yasa na ji ina son ga ke ma kina jin daɗi. Ni kaina na san bani da kuɗi za ki samu jin daɗi tunda ɗan makaranta nake. Shi yasa na dage aiki tunda na je Ingila ɗin. Ga yan kuɗin da nake aika mana da su mu ɗalibai. Saura na dinga ɓoye abina. To alhamdulillah yanzu kam na san na tara a dukiyar da zaki ji daɗin da nake son in ga na baki shi. Ya janyo gaban mota ya ɗauko littafi. Kin ga wannan littafin sirri na ne. Duka yadda aka yi na samu kuɗi na daga ranar da na je Ingila har ranar da na baro ta. Yana ciki, duk abin da na mallaka na duniya yana cikin littafin nan da inda nake kai ajiya. Ke da komai ma na rayuwata. Ni ma ina son don Allah ki riƙe sirrin mu. Ni zama amana tsakanin mu. Ni gaskiya ba zan iya ɓoye wa iyalina sirri na ba. Na gida kuwa da na waje. Ya shiru. Ko da yake ni ta ma ta zo ƙarshe. Ya miƙo min littafin nan. Ki ajiye wannan littafin a hannunki. Kiyaye shi sosai. Ko da na mutu da shi za a amfani a gano komai nawa. Na saurin rufe bakinsa. Wai don Allah me yasa kake mana haka ne? Ko dan kaga bana so. Ya murmushi ya kama hannuna ɗaya. Ni ma jiki nake bani mutuwa zan yi. Wallahi ni ma a fitar da magana wasa. In ko ban mutu ba to za a yi mani mutuwar da za ta kasance man dama ni na mutu din, ba wanda ya mutu ba. Na sha sanar da ke cewa ni ban sa duniya gabana ba. Ba abin da ya fi damuna irin ga na kyautata bautar Allah, in ga ina bin iyayena kamar yadda Allah ya umarce ni da yi. Sai ko ke da nake so tamkar raina. Ni ma ina son ki fiye da komai a rayuwata. Son ki hana ni yin wasu abubuwa a Ingila. Da na tuna ki sai jiki na yi sanyi. Ni ma na gode da Allah ya kuɓutar da ni daga rayuwar Turawa. Ni ma rayuwar Turawa aba ce mai jan hankali. Sai ka dinga ganin kamar ba za ka mutu ba in ka shiga rayuwarsu. Ke dai Allah nake godiya a kullum in na tuna. Ai na baki labarin Susana ko? Da na biya jin daɗin rayuwa da na saba Allah da dama. Kin ga an saba wa Allah ta hanyar zina, sannan mu yi aure mu dinga haihuwar 'ya'yan zina. Ga karya alƙawari ne na biyo son zuciya. Allah dai ya kiyaye mu. Kisa abin da ya kuɓutar da ni a Ingila na girgiza kaina. Tsoron Allah da son ki da ya mani yawa a zuciyata da jikina ga baki ɗaya. Ni ma ba amince jinin jikinmu ɗaya ba ne ba sai da na je Ingila. Subhanallahi. Kasa komai ne saboda bana ganin ki a kusa da ni. Na fota biyu ban tsaye da zuciyata ba. Ina ci gaba da zama ko in haƙura ko in dawo. Ni ma so babbar cuta ne. Ba mu iya magance maka ita sai dai addu'a da haƙuri. Ni na san ina son ki. I don't explain how much I love you. Ya tsayar da mota ya janyo ni mazaunin sa ya rungume ni a jikinsa. Ni ma don Allah a duk inda ke ki dinga ƙoƙarin tsare gaskiyarki. Riƙon amana, so na gaskiya, kula da haƙƙin jama'a. Yawaita addu'a tare da yawaita karatun Alƙur'ani. Saka tsoron Allah a zuciyarki tamkar kina ganin shi. Ki sani in ke ba kya ganin shi to shi Allah yana ganin ki a duk halin da kike ciki. Don haka ki kiyaye aikata aikin ɓarna saboda Allah na kallon ki.
Kin ga waɗannan abubuwan da su ne rayuwa a Ingila, su suka ceci rayuwata. Ya dago fuska ta take cike da hawayen kukan da nake. No, no, don't do that. Nan take sa labbansa ya tsotsi hawayen da ke fitowa daga idanuwana har sai da na kawar da fuskata. Ya jiyo fuskata ya tallabe kumatuna da hannayensa. Wallahi Ni'ima, da ki mutu ki bar ni gara in mutu. Ni kai na sai da nake ji a jikin jikina. Sai dai abu ɗaya da nake tsoro in na mutu shine wa zai aure ki riƙe mana ke amana. Wannan ne in na tuna hankali na yakan tashi sosai, saboda gani nake ba mai iya riƙe mana ke amana sai ni. Gani nake na fi kowa son ki, mutuncin ki, ƙaunar ki. Amma kullum ina roƙo Allah ya taimaka mani in ci gaba da rayuwa da kyautar da ya mani. Ya dinga sumbatar wuyana kan na tausaya masa. Ni kaina ban san lokacin da na rungume shi kan ba. Ina ta girbar kuka ba yadda ya ɗago ni bai tsaya ko ina ba sai bakina. Subhanallah, ni kaina sai yanzu na san I love Muhammad, I really miss him. Kullum ina tuna rayuwata da Muhammad, in na zo nan ina yin kuka kamar raina zai fita. Yau ma haka na samu kaina, sai na tsaya na yi kuka na mai isa ta tukunna ci gaba da tunanina. Can na kawar da bakina daga nasa, amma sai na ji na kasa sakin shi. Sai na ji da na sake shi mutuwa zai ya bar ni. Kai so, na yarda da maganar Suleiman da ya ce mani so babbar cuta ne. Lallashi na ina kwance a kirjinsa ya tayar da mota. Muna tafe yana in daina kukan da nake, yana ta shafar gashin kaina a hankali. Kin san ni ma na yi saurin ɗago kaina. Kuma me na faɗa cikin kukan shagwaɓa sai mun wasa. Mun wasa wanda tun ina yarinya in yi mini shi komai nake ciki sai na yi dariya. Na kuwa dinga ƙyalƙyala dariya. Kai idan kaga motar ce sai ka ce ba tafiya ake yi ba. Ya dago kaina shi ma yana dariya saboda dariya ce ta bashi dariya. Dariya ta ce ta bashi dariya. Na daki ƙirjinsa da hannaye na biyu. Ka sa ni kuka. Na lakaci hanci na. Yanzu kuma kina dariya ko? Kada ka ce ko za mu tashi zuwa Ingila. Ai gara mu yi sauri mu je mu yi sallama da jama'a, gashi sati 2 baka je ka gaishe da Hajiya ba. Ai tare za mu tafi, kima ki musu sallama ko? To gashi sai tsayar da mu kake yi kuma a titi. Ke ma ka gida ko ma da yaushe ne? Ko da yake da gaskiyar ki, amma in kina son in ja mota da ƙarfi to sai ki koma wajen zaman ki. Ina jin ɗumin jikinki bana iya yin komai cikin hanzari na. Sai in ji ni kamar mai zazzaɓi. To tsaya in yi maka maganin ƙarfi. Na sumbace sa a kumatu ne saurin rufe fuskata don kunya. Yes, yes, kin bayar da magani mai kyau. Daga nan ban san yadda aka yi ba sai dai na ji daga sama sama ana cewa subhanallah. Daga wannan kalma ban ƙara jin komai ba sai da na buɗe ido na daga ganin fanka na juyawa. Na juya hagu, na juya dama, na tabbatar wa kaina asibiti nake kwance saboda na ga ƙannan Muhammad ga Hajiya ƙaramar kishiyar Hajiya su Muhammad, sai babar Badiya a tare da su. Na juya na mayar da kaina na kwanta. Na saurin wantsalowa daga gado saboda Muhammad da ya faɗo mana a zuciya. Baki ɗaya mutanen da suka zo suka riƙe ni suna faɗar subhanallahi. Ana haka Hajiya su Muhammad ta shigo. Ban taɓa tunanin zan iya faɗar Muhammad a gaban Hajiya ƙarama ba. To balle gabanta. Amma sai ganin ina tambayar ta Muhammad. Ita ta zo ta riƙe ta mai da ni bisa gado, wai in tsaya likita ya zo. Ba zan iya yin mata gardama ba, amma sai na ji na saka kuka likita saboda Sajiya na tsaye, na haƙura ne na kwanta. Zuwa ya ce wai in kwanta, haushi ya bani kamar ma in hau dukansa. Yayin aune aunensa sai na ji ya ce wai babu abin da ya same ni, amma dai sai targaɗe guda huɗu a yatsun hannuna. Gwiwa idan ƙafata za ta bugu, amma alhamdulillah babu abin da ya same ni a ƙwaƙwalwata, kuma akwai wacce ƙashi, amma dama ya tunanin ƙwaƙwalwata. Yana fita na miƙe da sauri na, jikina ko gabaki ɗaya ciwo yake. Na san inda lafiya ta ƙalau ne ba zan iya ko zama ba, amma saboda in ga Muhammad ko ciwon bana ji. Baba, don Allah ina Muhammad? Baba Badiya, Baba Badiya na tambaya, sai ta ce wai dan Allah Hajiya, tunda jikin nata da sauƙi a bata ta je ta duba shi. Ban tsaya Hajiya ta ce to ba, na fita a firgice kamar sabuwar mahaukaciya. Kaina ba dan kwali, to balle wani mayafi can. Zuciya ta ce ta bani hatsari muka tare da Muhammad. Muna shiga ɗakin da yake na dinga jiyo nishinsa da ƙarfi. Na dinga jiyo nishin kasan yana jin daga jin nishin kasan yana jin jiki. Na ruga na isa gaban gadon da yake na kama shi. Muhammad, Muhammad! Ya buɗe idanunsa da ƙyar ya jiyo fuskarsa gare ni. Wani ihu da na saka yasa malamin asibitin da jama'a suka shigo a guje. Kwata-kwata fuskar Muhammad ta canza, baka cewa shine Muhammad ɗin da ka sani. Ta kumbura sosai, shi ko sai alamar sanyin magana yake, amma kuma ba a jin abin da yake faɗa. Malaman asibitin na shigowa suka ce a fitar da ni daga ɗakin. Babar Badiya ce ta kamo ni ina turjewa ina ihu da kiran sunansa. Wani ya ƙyale ni a wajensa, shi ko sai alamar ɗaga hannu yake, amma na san ba zai iya ba. Kwana 3 ana haka an hana an ga Muhammad, wai kada hankali na ya tashi. Ni ko ban san hankali na a miƙe yake ba. Ba ma a tashi ba. Rana ta huɗu na dinga yi wa abba na kuka da Alhaji Abbas, ko kunya ban ji ba. Ni a lokacin ma na manta da wata kunya can. Sai da kowa ya tausaya mani irin yadda suka ga ina yi din, ina roƙon su su bar ni in ga Muhammad ɗin. Ashe shi ma yana ce yana roƙon su a kawo shi ya ganni. Da ƙyar suka amince in gan shi. Ina shiga ɗakin na kasa rungume shi. Sai dai na isa bakin gadon na tsaye kawai kamar ƙofa.
Ya da kansa, Allah sarki, sai na ga ya murmushi, amma ni kaina na san ba zan iya mayar masa da amsar murmushinsa ba. Wani abin daɗin sai na ga su Abba sun fita. Na kuwa kama shi na ci kuikuye shi don ƙarfin hali irin na Muhammad, har da shafa gashin kaina. Ki daina kuka. Ya saurin ɗago kaina. Ashe kana magana? Ya kama hannuna ya ɗora a saman ƙirjinsa. Kila in tashi, kila kuma in riga ki tafiya. Kaga, kaga, bana so ni, ka daina. An ce maka ciwo mutuwa ne? Ya je da fuskarsa gefe. Na sa hannu na juyo da fuskarsa. Sai na ga hawaye a fuskarsa, a ruɗe na dinga goge masa hawaye. Ba za ka mutu ba. Ko baka son bebin ka ne? Kaga, na buɗe ciki na, kaga bebin ka yana nan, ko dai baka so ne? Ya sa hannu ya shafi ciki na. Allah ya sauke ki lafiya. Na kama kiran amin amin. Amma kana nan ko? Yi wa bebi wanka ko? Ni wai sai na mantar da shi daga zancen mutuwa. Allah sarki, sai na ga kawai yayi murmushi. Wajen shi na yi a ranar, in baya ga hauka da tsokana babu abin da na yi ina yi masa. Ni wai a dole ya saki jikinsa. Dan rigima irin ta har kama shi ne wai sai ya tashi ya tafiya. Alhali ina ganin kafafuwansa nan naɗe da bandeji, amma lokacin ban san wata karaya ba. Ƙarfe 3 na dare tashi zaune saboda na kasa barci. Ko da yake dama bana yin barcin sai an min allurar barci, amma yau ga ta an yi mini amma na kasa barci. Na yi sanda na tsallake babar Badiya yar jinya, a hankali na dinga fita har ɗakin Muhammad. Ina shiga na je yana wani irin tari mai ƙarfi, gashi da gani yana jin wahalar tarin nan. Nesa da sauri na riƙe sa, ya daga kai ya kalle ni, idanunsa duk sun farfito sosai kamar za su faɗo ƙasa. Kiransa nake amma ya kasa amsawa. Sai na ji ya janyo kunne na daidai bakinsa. Sai na ji ya ce, ki dinga yi mani la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a kunne na. Na dago da sauri. Me yasa zan yi maka haka? Kaji kaji ina babu magana. Tari ya taho mai ƙarfi kamar da numfashinsa ma zai tafi. Na fita da gudu ina kiran likita, sai ga nurse da likita da sauransu. Lallai ma'aikatan asibitin Malam Aminu Kano akwai aiki. Muna shiga ɗakin likita ya danna ƙirjinsa, amma ina. Kana haka da na yasa na ja da baya, na jingina, ina jingina jikin bango ina kuka. Har safa na ta faman danna ƙirjinsa, amma ina. Ina kallon likitoci suka tafi sallah asuba da kuma na da na zauna gaban shi yana ta nishi. A hankali dinga raɗa masa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Likita na shigowa sai na ga ya ɗauko mani kujera, ya ce in zauna in ci gaba da abin da nake masa. Ban yi mamaki ba kuma ban yi zaton komai ba. Wai ni ganin likita musulmi ne. Ina a haka na ji Muhammad ya riƙe hannuna da ƙarfi tare da amsa kalmar shahada da nake yi masa a kunne. Daɗi da ya kama ni na cewa likitan da ke tsaye a kanmu ya dawo. Kun ji ya amsa magana ta? Suka amsa mani eh eh kawai. Sai na ga sun janyo mayafi da ke rufe a jikinsa sun rufe shi baki ɗaya. Sai suka ce mani ya samu barci ne. Ni kuwa murna nake na da fara riƙe hannunsa gam. Ƙarfe 7 na safiyar Juma'a muka waye gari, ina zaune riƙe da hannun Muhammad, duk wata wauta ta barci yake. Sai ga Alhaji da jama'a da dama sun shigo ɗakin. Na miƙe da sauri na ina cewa, Abba na ai ya samu barci, in ji likitan. Hawaye na ga dinga gani a fuskokin jama'a shi ya fara sanyar min da jikina. Babu wanda ya ce mana in fita. Ni da kaina na ga maza sun yi yawa yasa na fita na tsaya bakin tagar ɗakin. Me zan gani? Sai na ga an janye mayafin da ke lulluɓe jikin Muhammad. Ganin yadda ake naɗe shi cikin tabarma ana ɗaurewa da igiya shi ya tabbatar min Muhammad ya mutu. Ashe lokacin da na ji ya kalmar shahada da nake masa a kunne, ya riƙe hannuna da ƙarfi ya saki. Ashe Muhammad ya mutu ban sani ba saboda yarintar da ke kwasata a lokacin. Abba na fitowa na tare shi da sauri na. Abba ya mutu ko? Ya dafa kafaɗa ta ya ɗaga mana kai alamar eh. Nan take sai wani fitsari mai zafin gaske dinga zuba ta jikina. Ban damu ba saboda ni ban ma ɗauka fitsari ba ne ba. Ji na kamar ruwa ne aka watsa min a jikina. Ina zaune cikin fitsari na ina kirma kamar mai fama da ciwon sanyi. Ina san ba kuka nake ba kuma ba dariya ba. Sai na ciki na ya wani juyi wanda ban taɓa jin irinsa ba. Ina cikin haka aka fito da gawan Muhammad cikin tabarma. Suna fitowa Alhaji da ya ce da Hajiya karama ta janye ni. Ina miƙe a tsaye sai ni ya dinga zuba a jikina. Nan fa aka yi juyin duniya. In zauna a asibiti likita ya duba ni, amma kirikiri na ƙi. A dole sai kai aka ara mana wajen wata yar jinya yar uwata. Ki ake da ni kamar wacce ta fara ciwon hauka. Wani abu da ya fitar min da hankali, ba hawaye ko ɗigo a idanuna, sai rawar jiki da nake wanda ni kaina na san ba sanyi nake ji ba. Gidan su Muhammad muka wuce gaba ki da ƙofar gidan kansa a cike yake ba mutane da a cike yake da mutane, da ƙyar aka buɗe mana muka wuce. Cikin gidan ma mata ne a cikin cike a cikin sa. Ina shiga ɗakin Hajiya Babba sai na ga Gwaggo a zaune, ne saurin faɗa a jikinta, amma Gwaggo sai ta zame ni tashi ta sake wajen zama. Aka kama da aka samu gefe guda aka jingina ni. Jama'a ko sai kallo na suke yi. Ni kaina ban san me nake zaune ba. Na mai da mai hankali ko mai taɓa hankali ko kuwa na fara zarewa ne. Saboda ni babu hawaye ko ɗigo a fuskata, zaune nake kawai kamar mutum mutumi. Ni babu magana, babu dariya, sannan babu kuka. Gida ko ya ruɗe da kuka, balle da aka shigo da gawar Muhammad domin a wanke ta. Matan da ke tsakar gida aka ce su shiga ɗakuna domin za a wanke gawar Muhammad. Duk kallon su ma bana iyawa. Kanifa zaune nake kawai, ba zan iya cewa Ba zan iya cewa zan tuna irin halin da nake ciki ba, saboda a lokacin bani da ƙwaƙwalwar tuna komai, sai dai rawar jikin da jikina ke kawai shi zan iya tunowa. Ranar za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir
Jama'a, albishirinku, ina masu amfani da yanar gizo? To ga application na sayan data mai sauƙi, Kankana D Data. Ga sauƙin amfani, ga sauƙin farashi, da kuma samar da ingantacciyar data mai ƙarfin gaske. Kankana D Data application ya sha daban da saura, domin ko suna sai da 1 gigabyte data akan kuɗi ₦225 kacal. Me kuke jira ne? Kawai ku shiga Play Store domin ku sauke manhajar Kankana D Data, inda za ku riƙa sayan data mai sauƙi da aminci. Kankana D Data, ga sauƙi ga inganci. Domin kulla alakar kasuwanci, za ku iya tuntuɓar manajojin kamfanin Kankana D Data akan lambar waya kamar haka: 08167927088. Kankana D Data, sai mun ji ku da alkhairi.